بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. ‘Yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Muna farawa da ƙara jaddada godiyarmu ga Allah Tabaraka wa ta'ala wanda ya faɗa rayuwarmu ta kawo wannan rana ta Alhamis 25 ga watan 10 shekara ta 1443, wanda yau ɗin ita ce 26 ga watan 5 shekara ta 2022. Allah Tabaraka wa ta'ala cikin yardarsa da amincewarsa ya tara mu a wannan masallaci mai albarka, masallacin Juma'a na Abu Dharr Gifari da ke nan Garki a nan babban birnin tarayya Abuja, domin ci gaba da karatun wannan littafi na Tarbiyyatu ala manhaji ahli sunnati wal jama'a. Idan yan uwa ba a mance ba, mun tsaya ne a darasi na 56 ko? Madadin wannan darasi muka ɗan yi wani tsokaci, haka ne ko? Yawwa, wanda wannan tsokaci Allah ya sa mishi albarka. Eh, ana ganewa ai. Yawwa, domin tsokacin ya kai duk inda baka tsammani. Dama abin da muke so saƙon ya kai. Mun sha faɗi cewa akwai waɗanda muke karatu tare da su kuma muna aiken su su kai saƙo. Abin da muke akai a fahimce mu akai, mu ga yadda muke, ko ba haka ba? Har kullum ba mu muke tsokana ba, mu ake tsokana. Akwai tsokanar da za a yi mana mu shanye, akwai tsokanar da ba za mu iya shanyewa ba. Daga ciki akwai taɓo manzan Allah. Ana gane wannan ai. Kuma abin da ya wuce baya da yanzu da nan gaba, to dai ba radda za mu canja akan manzan Allah. Jama'a mun gane wannan, wanda wannan shine shi yasa duru ma'az zamani haithu dara. Na sha mana wannan magana a nan. Fata ta a ce mu nan mu 300 ne, haka ne muke zama mu saurari wannan karatun. Amma albarkacin ɗaukar karatun da ake yi ta waɗannan kafafe, yanzu akwai waɗanda suke jiran wannan karatun da an gama a tura masu. Lalura ta sa ba su tare da mu. Ashe yana daga cikin babban jihadi karatun ya kai gare su. An fahimta ai. Kuma yana daga cikin sadakatin jariya. To bare kuma wannan na'ura ta zamani da ake kallon ka da kake magana. Muna gane wannan ai. Zan ba mu misali don a fahimci me muke faɗi. Akwai karatu ɗaya da aka tura jiya a cikin karatun ranar Talata. An sake shi ne yanzu kwanan shi ɗaya, amma ɗazu da na duba mutum 220,000 suka kalla. A hanyar mutum ɗaya fa, banda ni hanya ta ya kai 8,000 wayanda suka bi karatun. Muna gane wannan ai. Idan zamani ya zo na taratsi, kai ma ka bi ai taratsin da kai. Ana gane ai. Yadda zamani ya zo ku bi shi haka. Kuma har gobe musulmi mu ne masu rauni. A kaso 100 na jarida ta Najeriya ba mu da kaso 5. A 100 ba mu da 5 a jarida. Ita kuma wannan jaridan ina jin har huɗu ba na muku akan jarida da illa 'yan jarida. Ana ganewa ai. Yanzu duk duniya Turawa sun san cewa a Najeriya an kashe Debora an ƙona ta. Duk duniya an sani. Amma duniya ba su san cewa an kashe wata mata Harira da 'ya'yanta huɗu akan titi, mata mai ciki. Da kashe mace ɗaya da kashe rai biyar, wane ne ya fi tsanani? Mata mai ciki da budurwa ba ɗaya ba ne. Ko da an ce ma duka suna da laifi, wane ne a shaddu wa anka? Amma duniya wannan ta ji ba ta ji wannan ba. Laifinmu ne ba mu isar da saƙo ba. Jama'a muna gane wannan. Shi yasa idan aka ce a zo a yi kaza, Da Allah ya sa yanzu karatun nan ana yin shi kila live, waɗanda za su bi daga inda baka tsammani sai ka sha mamaki, sai su fi mu yawa. Yadda zamani ya yi ku bi shi, babu cikinmu nan face kowa yana karuwa da karatun Sheikh Jafar. Haka ne ko ba haka ba? Idan lokacin da yake rayuwa ba a ɗauka ba za mu samu? Muna wajen aka yi? Babu mutum ɗaya cikin mu face yana karuwa da karatun Malam Albani, Sheikh Albani Zaria, Allah ya musu rahama. Idan ba a ɗauka ba za mu samu? Lokacin da ake ɗauka ɗin nan wasu ke kashe kuɗinsu, sun haƙura da kuɗin ne har amfanin ya kawo gare mu. Mun fahimci karatun? Don haka idan aka zo aka ce a yi taimako don a sai data, ni ba ni ka taimaka ba, kanka ka taimaka. A yi taimako don a biya mai aikin ɗauka, domin na'urar nan kuɗi ce. Aikin da ake ɗora shi akan midiya kuɗi ne, duk abin da ake kuɗi ake kashewa. Jama'a muna gane wannan? Idan kai wani ƙoƙari ba ni ne ka taimaka ba, kanka ka taimaka. Ana gane wannan? Ko jiya wani mutum ya turo 5,000 yana Misira a zaune, saboda karatun da ke zuwa mai daga Misira, yana Misira a zaune, yana Egypt. Jama'a muna gane wannan? Saboda suna da buƙatuwar abin da ake yi nan suna samu. Wala Allah malamai da suke a can ba Hausa suke ji ba, sai in ka je masallatan waɗanda suke jin Hausa ɗin. To amma yanzu kana ɗakinka karatun nan zai same ka, kana ɗakinka, kana ofishinka zai same ka. Don haka duk abin da muke faɗi da fatan 'yan uwa za su fahimce mu. Wani lokaci idan mun rintsa ido mun faɗi wasu maganganu, ba muna so ne dole sai mun faɗe su haka ba, amma ana tauna tsakuwa ne don me? Don aya ta shiga hankalinta kenan. Muna ganewa ai. Don haka wannan abubuwa da muka faɗi, to sai Allah ya sa suka yi albarka, suka je inda ya kamata, kuma alhamdulillah muna ganin alamun ɗaukan mataki. Don akwai wanda ya bani tabbacin za su zo da abin majalisa su yi tsarin da za a ja kunnen kowa ta yadda kowa zai yi tahaffuzi. Idan sun bari, in an bar zagin annabi an zauna lafiya. Idan an ci gaba za mu ci gaba. Wa in uttum uduna, haka karatun yake. Ana gane wannan ai. Muna fatan Allah ya sa a yi wani abu din. Mu ma ba so muke mu kwaɗa mutum ba, amma yanzu dai yadda muke to dai dole mu ci gaba da kwaɗewa din kafin a yi wani abu. Lallai idan mutum ya taɓo za a kwaɗe shi. A haka yake, kar wanda ya sauka daga kan wannan. Allah ya gyara zukatanmu. Har yanzu muna yin magana ne dangane da abin da ya shafi tarbiyyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ga sahabbai. Muna jin bayanin babban malami wanda ya ɗauko mana, Abdullahi Nasihu Ulwan, wanda ya ɗauko daga littafinsa na tarbiyya. Za mu tashi faƙad kana nabi sallallahu alaihi wasallama yanki quluba sahabati wa jawarihahum min ash-shirki al-jali wal khafi. Ni dai nan ne ana haka ne, to mu je tafiya. Wanda ba su da littafi su shiru kawai, wanda bai da littafi ruɗa mu kawai zai yi, bai san inda aka tsaya ba. Eh? Wanda bai da littafi ya yi shiru kada ya ruɗa mu. Ina mamakin a ce mutum bai da littafi, ina mamaki. Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya kasance yana tsabtace zukatan sahabbai, yana tsabtace gaɓoɓinsu daga shirka bayyananna da shirka ɓoyayya. Shirka kala biyu ce, akwai shirka da take bayyane, mutum ya bauta wa kabari, mutum ya bauta wa gunki, ya bauta wa wani Allah. Akwai shirkar da za ta shigo cikin mutum ta fiskar lafazinsa, ana ganewa, ko itikadinsa, mutum ya riƙa ganin cewa idan hadari ya fito ta waje kaza za a yi ruwa, in ba ta waje kaza ba za a yi ruwa ba. Ana ganewa ai. Abin da ke sa a samu ruwan sama saboda zafi, zafi ke sa a samu ruwan sama, ko an yi mana ruwa dan dalili kaza. To irin wannan su ne shirka ɓoyayya, mutum bai san shirka yake yi da Allah ba. To shi Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam aikin da ya yi raba sahabbai da wannan shirka ɓoyayya da waccan shirka bayyananna. Wa yurabbihim ala tauhidil khalis. Annabi ya kasance yana tarbiyyantar da almajiransa akan tauhidi tsaftatacce, lafiyayyen tauhidi. Jama'a, tauhidin nan idan fa ana karatunsa ko daɗi babu, ƙware kuwa.
Idan ana karatun tauhidi, to dai sai kaga mutane suna gyangyaɗi, ko daɗi babu. Kuma shi in ba shi ba a shiga aljanna. Babu abin da ya kai shi muhimmanci. Kuma karatun tauhidin nan ya yi ƙaranci. Da an fara tauhidi sai kaga cewa jama'a fa a bakin gaba suke har yanzu game da tauhidi. Babu abin da zai iya sa al'umma ta yunƙura ta kawo sauyi face tauhidi. Babu abin da ya taimaki sahabbai suka iya yin abin da suka yi face wannan tauhidi da manzan Allah ya koyar da su. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kasance yana koya wa sahabbai lafiyayyen tauhidi mai tsarki. Wa yu'arrifuhum bi rabbihim, yana sanar da su waye Allah, allazi khalaqahum wa razaqahum, Allah da ya halice su kuma ya azurta su. Kai da kaga tsarin da Allah ya a duniya, ka san Allah ne mai duniya. An gane ai, wasu Allah ya ba su fetur, wasu Allah ya ba su zinari, wasu ba fetur ba zinari sai ƙwaƙwalwa, da shi kuma suke cin abinci. Kowa da yadda Allah yake masa. To kaji, ina jin wasu na yin maganganu, ai idan aka raba ƙasa kaza kaza, ba haka suke faɗi ba. Mu muna cikin wanda muke kira don girman Allah a raba Najeriya. Don girman Allah a taimake mu a raba Najeriya. Mu ina magana da yawun musulmi kuma ina magana da yawun 'yan arewa. Mu a matsayinmu na musulmi ba mu da buƙatar zama da inyamurai. Ba mu da buƙatar zama da inyamurai. Ibo ba abokin zama ba ne, ba mutanen arziki ba ne. Bari in ba ku misalai kaɗan don mu wuce. Ka duba ka ga yadda mutanen nan suke arziki a ƙasanmu. Na yi magana a ce wani hate speech, ko ba haka ake cewa ba, wai hate speech. Ai mu speech ɗin kawai muke yi, su kashe mu suke yi. Kwanan nan aka kama Ibo yana yin muryar Fulani, muryar Fulani yake yi yana kashe mutane da sunan Fulani. Ba mu ba, Dokubo Asari ya fito ya ce babu wani Bafulatani da yake kashe mutane a ƙasar Ibo. Ƙarya ake. Me yasa su Fulanin ba su kashe su ba? Me yasa kaɗai ƙasar Ibo suke kashewa? Ba gaskiya ba ne. Wannan wani sharri ne, in ji shi fa, wani sharri ne da Ibo suka ƙulla. Ba mutumin da yake da greediness, tsabagen son zuciya kamar Ibo. Duk inda ka zauna da shi sai dai ya cuce ka kafin ku zauna lafiya. Wannan yasa ba mu da buƙatar zama da su. Sun cika Kano, sun cika Katsina, ga su a Sokoto, sun cika Abuja, ga su a Naija, ko ina Ibo sun cika, amma su ba ka zama garin su ka zauna lafiya. Mun yi wannan ƙalubale kuma muna ƙara yi. A gwada mana wata kasuwa guda ɗaya wadda aka gina a ƙasashen jihohin Ibo wanda musulmi ɗaya ke da shago, wanda ɗan arewa ɗaya ke da shago. Idan akwai a nuna mana. Muna son a nuna mana wani musulmi ɗan arewa da yake zaune a ƙasar Ibo yana zaune lafiya. A nuna mana shi. Kenan babu. Waɗannan mutane menene amfanin zama da su? Muna kira ga gwamnati a yi tsarin da za a yi don Allah a raba mu da Ibo, a raba mu da Inyamurai, su kama gabansu, mu kama gabanmu, a zauna lafiya. Irin wannan kisa da suke mana, kisan gilla, a nuna mana yaran mu kwance cikin jini, muna cewa mabiya su yi haƙuri. Wallahi akwai radda za mu sako su mu ce ku koya musu hankali. Ƙasar ta daɗe ba ta watse ba. Idan ku gwamnati ne sai ku gwada mana a ranar ku gwamnati ne. Kenan a kanmu kuke gwada ku gwamnati ne. Wai ana cewa unknown gunmen, unknown gunmen sunansu kenan. 'Yan bindigar da ba a san su ba. Wallahi mu ma muna iya ƙirƙiran 'yan bindigar da ba a san su ba. Domin me? Abin da aka ce karen bana maganin zoman bana. To kaji haka karatun yake. Wannan abin da ake yi ana sane, gwamnonin Ibo, gwamnonin jihohin Ibo suna sane, da gangan suke bari ana kashe mutanenmu. Da gangan, da gangan suke bari, suna sane. Duk wanda ya ce ba sani ba ƙarya yake yi, sun sani. Gwamnatin tarayya tsoronsu kuke ji ko yaya ne? Idan faranmu ya ɓaci, al'amura za su ɓaci. Kuma dole mu gaya mu gaskiya. Ku kuma 'yan arewa, musamman manyan arewa waɗanda suke fama da mugun munafurci.
Wai mutum bai san Allah ba ne ar-razzaqu. Wai idan an rabu ba mu da man fetur. Man fetur ɗin me? Menene ko man fetur? Ana maganar imani, kana maganar man fetur. Saboda kai baka san Allah ba, mu ɗauka ma ba mu da man fetur, sai me? Eh? Su kawo man fetur su saida mana, mu mu saida musu akuya, mu saida musu bunsuru, mu saida musu rago, mu saida musu shanu, mu saida musu masara, mu saida musu wake. Ciniki ba haramun ba ne. Idan inyamuri zai shigo yankin mu sai yayi biza. Idan muka kama shi ba biza, mun nakaɗa mai ɗan uban kashi. Wallahi haka za a yi. Ba mu da buƙatar zama da inyamurai. Kuma ko kun kira mu so 10 kun ja kunnen mu, haka za mu gaya muku. Na san kuna ji na. Mu ba mu buƙatar zama da inyamurai. Muna fatan a raba Najeriya, kowa ikama gefensa. Ba mu buƙatar zama da inyamurai. Idan ko ba haka ba, ku tsawata musu akan kashe mutanenmu. Wallahi, wallahi, wallahi za mu ɗauki mataki. Amma wallahi ba za a ci gaba haka ba. Yanzu nan bayanin da ake mana a majalisar limamai a nan Lafai ta jihar Naija, Lafai ina ce? Tsakiya arewa ce. Aka samu inyamuri ya kama yarinya musulma ya kai ta ɗaki kwana 3, ya ƙwalƙwala idanunta, ya ƙwalƙwala farjinta, ya ainihin kashe ta, yanke hannunta. Ya jama'a, yanzu don Allah idan aka samu bahaushe ɗaya ko musulmi ɗaya a ƙasar Ibo ya kama ɗiyarsu, ya yanke mata idanu, ya mata ta'addanci, ya kuke ganin za a ƙare? Eh? Yaro fa aka samu, soyayya suke da yarinya, maimakon ya riƙa lalata da ita, sai ya ga bari ya kawo ta arewa ya musuluntar, sannan ya aure ta, ya mutunta ta, domin wanda ya auri yarka ya mutunta ta. Amma saboda wannan laifin, yau yaron nan yana nan a kulle, manyan arewa sun yi shiru. Mutum ɗaya ne yake bin magana dai wanda muka sani a zahiri, shine Sanata Kabiru Gaya. Allah ya saka masa da alkhairi. Shi muka sani, Sanata Kabiru Gaya, shi ke bin maganan wannan yalo ɗin, yana bibiyan me ake yi. Wala Allah akwai wasu wadda ba mu san su ba, amma dai mu sani cewa soyayya ta kai shi, kuma soyayya ba laifi ba ce. Wanda ya kawo mace gidan iyayensa zai aure ta, ya nuna ba mutumin banza ba ne. Amma da yake su mutanen banza ne, sharri suke neman mu da shi, mun ga yadda aka kare. To dai arziki na Allah ne. Kiranmu na ƙarshe a raba Najeriya. Eh, duk da ma kun ce kowa yana da 'yancin faɗin ra'ayinsa, to ni ma ra'ayina ne a raba Najeriya. Idan ku ma ra'ayinku ne a raba Najeriya, ku ce Allahu Akbar. To ina fata kuna ji. Kowa yana so a raba. To kaji, wallahi ina fatan kafin in koma ga Allah in ga ranar da za a tasa ƙeya inyamurai su yankin su wallahi. Ina fatar kafin in koma ga Allah, Allah ya nuna man wannan rana da za mu tattare inyamurai, mu tarkato su gaba ɗaya, mu tasa su sai sun tsallake gadar Lakwaja, insha Allah ta'ala. Na magana arziki, arziki nawa ne ne? Allah ka azurta mu, Allah ka azurta mu, Allah ka azurta mu. Ba mu dogara da wani ba, ga Allah muka dogara. To kaji, to mu je. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana sanar da sahabbai Allah da ya halicce su kuma yake azurta su. In dai Allah ya halitta, to kada wannan halittar ta damu, ko tana ƙarƙashin ƙasa, arzikin Allah yana nan zai same ta. To kaji gaskiyar magana. Hatta sara sahabatul kiram a barral ummati quluban, har sai da sahabbai suka zama duk duniya babu wanda ya yi su kyakkyawan zuciya, saboda zuciyar ta samu mai tsafta, ta samu wanki, ta samu karantarwa. Duk inda sahabbai suka je, su ne a barral ummati quluban, sun fi al'umma gaba ɗaya wato ainihin tsarkin zuciya. Wa a'maquha ilman, sun fi ainihin duk al'umma zurfin ilimi. Wa aqalluha takallufan, ka ji wani karatu, wa aqalluha takallufan, su suka fi ƙarancin nauyi. Idan kuka zama kuna da abin nan expenses da yawa, to lallai ana samun matsala. Ina jin ba ku fahimce ni ba. Yanzu zan yi karatu ne da ba ku so. Idan an buga can, mu ma a buga mu. Wani malami ɗaya, kuɗin da ake kashe mishi da Ramadana barna ce kawai, ba daidai ba ne, musamman in aka yi la'akari da halin da musulunci yake ciki. Ana ganewa ai. Akwai malamin da za a tura tafsiri, Wallahi sai a kashe miliyan 5. Naira miliyan 5, idan za a biya naira 50,000 50,000 a wata a biya albashin malamin ƙauye, don Allah na shekara nawa za a biya? Wani ya lissafa mana. Naira 50,000 50,000 so 12, sannan so nawa zai shiga miliyan 5? Wani ya lissafa mana. Ashe kaga ba ƙaramin magana ba ce. Sai a ɗauki wannan, a ɗauki mutum guda a kashe masa wannan kuɗin, tare da cewa akwai malamin da zai iya yin wannan tafsirin a garin. Akwai. Ana ganewa ai. Idan ba ku so a faɗi gaskiya, bari a wuce. Abin da ya sa su sahabbai ba su da tsada, sahabbai su ne aƙallu takallufan, mu kuma yanzu mu ne aksaru takallufan. Za ka ga malami ɗaya, ni yana daga cikin abin da ke ɓata man rai fa, ni ban ce wani ba, a ce ga abincin da za mu iya ci na talakawa, tunda mu ma 'ya'yan talakawan ne, dan mun zama malamai ba mu fita daga 'ya'yan talakawa ba. Ga abincin da muka taso muna ci, amma sai a je a sai abinci. Akwai inda muka je mun dawo da awa, aka kai mu wani wuri aka sai abinci duk plate ɗaya 8,000 a garin nan. Da yake dai ban da ta cewa duk plate ɗaya 8,000. Fi sabilillahi, gara a ba mu ma 8,000 ɗin mu ci da iyalin. In je in ci garau garau. Dama almajiri ne, na saba cin gajala. Garau garau ya ishe ka malam, duk inda ka ci abincin 1,000 mai kyau ne. Jama'a kuna ganewa? Wannan barna ce. Mun ci wannan abincin 8,000 takwas, mun kai mu 15. An ba da kuɗi a yi da'awa daga wasu ƙasashe. To ba daidai ba ne a zo ana cin daɗi, wallahi ba daidai ba ne.
Kudin zai shiga shekara 8 da wata 4.
Shekara 8, malami ɗaya ya yi tafsirin Ramadan, an kashe mai albashin wani malami na shekara 8. Wannan ba ɓanna ba ce? Da wata 4. Jama'a kuna ganewa? To kuma sai aka ce an tura malami 50 ko 100 a haka. Ya kake gana abun? Kowaye haka ba daidai ba ne, kowaye ya yi. An gane yayi? Ko mu ne 'yan izala ba daidai muka yi ba. Me ya kamata a gane cewa mu rage abin da muke kashewa, musamman ba mu da ƙwazon nema. Ban son faɗin wannan amma zan faɗi, 'yan shi'a sun fi mu ƙwazon nema. Za ka ga keke napep an rubuta bara'a 1, bara'a 2, bara'a, malam sai ka ga an kai na 3,000. Bi ma'ana suna da keke napep 3,000 yana musu neman kuɗi. Amma da wuya ka ga keke ɗaya na izala. A yi haƙuri, ban san ƙila nan ko kun kai gare shi ba. Keke napep na izala. Idan kuma an faɗa a ce wai an zauna ana zagin malamai, ko an zauna ana zagin shugabanni, wannan shine zagi? Wani irin munafurci ke damun mu? To ka je ka ce wanda za ka gaya mu an zagai, ka zo ma mu baka ƙasar ɗin ka kai mai, ko ba haka ba? A kai mai karatu ko ya zo a yi da shi. Kuma wallahi haka za a maimaita, ko ya ji daɗi ko kada ya ji daɗi. Mun taso a makarantun da ake gaya mana magana da ba mu jin daɗi amma tana amfanin mu. Ba mu jin daɗi amma tana amfanin mu, kuma dole sai an gaya mana ko ba daɗi. Sahabbai sai da annabi ya maida su aƙallu takallufan. Amma bari in ba ku misali. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama shi ya tarbiyyantar da sahabbai. Daga cikin almajiransa akwai Sa'idu bin Amir aljumahi, wanda annabi sallallahu alaihi wasallama ya mai tarbiyya kuma ya koma ga Allah ya bashi. Da aka tura shi gwamna a Himsa, ya aka kare? Duk kun san tarihin, ko ba haka ba? In dai Sa'idu dan Amir aka tambaye ka, sai da aka wayi gari yunwa tana neman kashe shi. Haka ne ko? Akwai wannan wa yake Sa'idu bin Umair, wanda Umar ɗan Khattabi ya tura shi gwamna a Himsa. A Himsa ya je ya gwamna, ya shekara guda cur bai aiko ko kobo headquarter ba. Shekara guda cur, complain yayi yawa. Umar ɗan Khattabi ya rubuta takarda ya ce idan takardar nan ta iso ma cikin dare ka zo ka same ni, in ta iso da safe sannan za ka fara tafiya. Lokacin ba waya. Takarda na isa yana tahowa daga Siriya zuwa Madina a ƙasa. Daga Siriya zuwa Madina a ƙasa. Yana zuwa garin Madina, Umar ɗan Khattabi ya ce ma bika ya Sa'idu, me ya same ka?
Ya ce, ya kai sarkin musulmi, kalle ni, lafiya lau nake, gashi ina da jakar ruwa, ina da jakar abinci, har ma nan ga wata 'yar sanda tare da ni, me ka gani a jikina na matsala? Ya ce, duk wanda ya ganka ya san kana cikin damuwa. Ka ji Umar fa, shugaban masu gudun duniya, amma ya gane cewa wannan na cikin damuwa. Tambaya ta farko da ya mai, ya ce, alam tajid laka dabbatan tarkabuha? Yanzu kai kana gwamna, ko ɗan jaki ko ɗan raƙumin da zaka hau baka da shi? Ya ce, ba ni da shi, Allah bai bani jaki ba, Allah bai bani raƙumi ba. Sai ya ce, alam duka, su mutanen da kake wa gwamna babu wanda ya ga ya dace ya taimaka ma da raƙumi? Ya ce, lam yuɗuni wa ana lam as'alhum, su ba su gana cancanta su taimake ni ba, ni kuma ban tambaye su ba. Haka ya tako a ƙasa. Malam, idan ba tarbiyya annabi ba, wa zai yi tafiya daga Siriya zuwa Madina ƙasa saboda Allah? Kuma yadda ya zo ɗin nan, daga shi sai rigar jikin shi, iya abin da ya mallaka. Ina magana gwamna ne fa. Daga shi sai rigar jikinsa, sai wannan jakar ruwa, salka ta ruwa, sai ko na abinci. Daga shi a duniya bai da komi. Umar ɗan Khattabi ya ce, ina zan samu ‘ya'ya irin Sa'idu bin Amir li asta'ina bihim ala a'malil muslimin? Ya ce, wayyo Allah, ina ma Allah ya azurta ni da ‘ya'ya masu tarbiyya irin wannan mutum wanda za su taimaka min tafiyar da gwamnati akan adalci. Jama'a, muna gane wannan? Kaga aƙallu takallufan. Malam, a yanzu yaya? Yanzu ka ɗauko wancan, ka ɗauko malami, kar ka gwada ɗan siyasa. A'a, in ka gwada ɗan siyasa ba za ka gane ba, sai dai kanka ya buga. Amma kana iya gwada da malami a yau. Eh, malam, rigunan mu kaɗai jari ne a musulunci. Rigunan mu, ban ce rigunan su ba fa, rigunan mu ɗaya kenan ko, da irin gidajen mu. Yanzu fa yanda ɗan siyasa ke siyan gida a kowace jiha, haka fa malamai suke yi. Ko ina malami ya je na da gida. Ana ganewa? Sannan idan malami ya zo, akwai wanda ya zo ƙaramin malami ne, astagfirullah, ya haƙuri, ni na san ƙaramin malami ne, amma yana cewa a kai shi hotel. Ana ganewa? Akwai malamin da ya nuna bai iya kwana a wannan ɗakin na liman na nan wurin. Eh? Kuma wallahi ɗan ƙauye ne. Ba abin dariya ba ne. Wallahi, wallahi al'azim, ɗan ƙauye ne. Ɗan ƙauye shine aula. Ni yanzu nan ɗan ƙauye ne, kuma gaskiya kenan. Zuwa a haife ni a birni bai nuna in manta da asalina ba. Mutum bai mantawa da asalinsa. Ba ma ɗan ƙauye ba ne, ni ɗan riga ne. Ana ganewa ai? Yauwa, in kowa zai koma inda ya fito, wallahi riga zan koma dole. Amma yau wanda ya fito daga ruga ko wanda ya fito daga ƙauye ya ce wannan ɗakin liman na masallacin nan ya fi ƙarfin ya kwana, malam, an samu matsala. Sai dai a kai shi hotel. Hotel a je a biya 20 ko 30 ko 50. Ba haka ake yi ba? Wanda wannan ya isa jarin wani malami. Wallahi jama'a, ina da malamai, mutum yana da digiri yana karɓan 20,000 don ya taimaki addini. 20,000. Amma wani malami yana fankamawa. To malami ya yi haka, ina ga ɗan siyasa? Wannan magana in na faɗa ba ku jin daɗinta, amma ita ce gaskiyar. Dole sai mun rage kashe kuɗinmu. Mafi yawa musuluncin nan da bara muke, musamman abin da ya shafi Izala da Ahlus Sunna, da bara muke yi. Bara, bara kuma sharri ce. Idan aka ce yau Garki za a yi wa'azi, sai a wayi gari da wani da wani aka yi wa ƙuri su fondin wa'azin, su ɗau nauyin wa'azin. Tun nan wa'azi ya yi rauni. Eh? Idan aka ce waɗanda za a yi ma wa'azi, sai a ce za a yi wa'azi a Amak, sai su ce ba mu shirya ba, saboda sai sun ciyar da mutane abinci. Za a yi wa'azi a Buwari, a mu ba za mu karɓa ba, ba mu shirya wa'azi ba, ba mu shirya ba. Za a yi wa'azi a Gwagwalada, mu ba mu shirya ba, sai wa'azi ya mutu. Saboda in za a yi wa'azi, za a sai kaji, za a sai abinci mai daɗi, za a sai kaza, abu ya koma kamar taron cin abinci. Ko ba haka ba? Idan ma za a ba da abincin, misali wanda ya taho daga Gwagwalada da wanda ya taho daga Abaji, mun san sun yi nesa da gida, sun zan baki, sai a ware su a ba su abinci. Ni da kai kowa ya shiga ya ci miyar kuka ya hito wa'azi.
Kuna ganewa? Idan ana haka wa'azi, na taɓa faɗin wannan, wasu ku suka kai ƙarata, to na maimaita. Ai mai hali bai barin halinsa. To kaji, shi ne dai littafin, gashi ban canja shi. ₦500,000 a wa'azi ɗaya, fi sabilillahi jama'a, fi sabilillahi. In dai muna so mu taimaki addini, ₦500,000 nawa za mu ƙara mu sai keke napep? Wannan keke napep ɗin yana iya biyan albashin ladan, kuma sannan mun taimaka wa ɗan izala da aikin yi. Ana ganewa ai? Yau da za mu samu ₦30 miliyan mu je mu yi gidan biredi, gidan biredin zai ɗauki ɗan izala aƙalla mutum 50 aiki, sannan kuma sun samu sana'a. Wannan gidan biredin yana iya ɗaukar nauyin limamai da ladanai da na'ibai. Wannan ya cancanta ko mu shirya jin daɗi? Jama'a, ko kuna fahimta? 'Yan Shi'a duk shekara sai sun fitar da 'ya'yansu waje sun yi karatun medicine da sauransu. Mu ko ba mu fidda kowa. Izala ba ta fidda kowa karatu. Ba zagin izala muke ba, faɗakarwa muke yi. Ko sai a shiru? Muna faɗakarwa ne. Yaranmu 'yan agaji sun yi karatu ba aiki. Ko kuna fahimta jama'a? Ka gaya min wa aka fitar waje karatu? Ko na addinin mu fara fidda kowa ba, bare na zamani. Wallahi 'yan Shi'a suke mana allura gidajenmu, 'yan Shi'a suke mana allura asibiti, 'yan Shi'a in ka je bankuna sun cika wurin. 'Yan Shi'a za ka ga mutum ka je yana ta wulaƙanta ka, gashi musulmi, kai ta mamaki, ashe ɗan Shi'a ne, baƙin mugu, baka sani ba. Ka je jami'a kai jarabawa, lecturer ya kada kai, ashe ɗan Shi'a ne, baka sani ba. Mutanenmu ba ma so a ce ga kuskurenmu. Allah gyara zukatanmu. In dai muna kashe kuɗi wa kanmu da yawa, mun saba wa tsarin tarbiyyar manzan Allah. Idan magana ba ta maka daɗi ba, ka yi haƙuri, amma bari maimaita maka. Sahabbai sun kasancewa aƙalluha takallufan, su ne suke da ƙarancin nauyi. To kaji, shi yasa karantar da al'umma kaɗai ita ce mafita daga masifa. Karantar da al'umma kaɗai shine mafita. Jama'a, ana gane wannan? Shine mafita. Akwai malamin da ya zama material, ya zama kayan aiki, ana iya ɗauke nauyinsa ya karantar. A ɗauke nauyinsa. Akwai rayuwa, akwai koli, akwai tsaka-tsakiya, akwai ƙasa. Sai a ɗauki tsaka-tsakiyan a ɗau nauyinsa ya ci gaba da ba da ilimi. Jama'a, muna gane wannan? Bai yiwuwa a ce izala, girman izala, izala ta wuce Najeriya, izala ta wuce Afirka, izala ƙungiya ce ta duniya. Dole a samu tsari. Kar ka riƙa kallon shugabannin izala na ƙasa kana ɗora musu laifi, aiki ya musu yawa. Mu izalar Garki muna iya gwadawa mu ce yaro nawa za mu ɗau nauyinsa a firamare. Za mu iya ko ba za mu iya ba? Za mu iya. Izalar Garki, yaro nawa za mu kai sakandiri bana a asusunmu? Izalar Garki, yaro nawa za mu kai jami'an Najeriya? Yaro nawa za mu fitar ƙasar waje? Ba za mu iya wannan ba? Idan izalar Garki ta iya yin wani abu, izala Amak ba ta iya wani abu? Ta Buwari ba ta iya wani abu? Ta Gwagwalada ba ta iya wani abu? Jama'a, kuna fahimta? Amma bai yiwa mu nemi wuri mu kwanta. Dan Allah ya baku mu samu. Da fanka ta tsaya put put, jama'a, fankan mu kun ga ta lalace, fi sabilillahi a zagaya. Ha jama'a, kaga kenan sai dai ka ce bisa haula'i, dan ba abin da za su yi wa addini waɗannan. Allah ya gyara zukatanmu. Wa hadhihi amthilatun min siratin nabi sallallahu alaihi wa sallam. Ga wasu misalai daga cikin tarihin manzon Allah. Tubayyinu hadhihi tarbiyatal ko al'aliyata, wanda take mana bayani akan wannan tarbiyya ta koli koli, asalin tarbiyya li hadhihi al-umma. Ko haka ne? Haka ne ko? Shin na ido na bace? Wa li hadhihi al-ummati al-ghaliya ne ko? Ghaliya ko gaya? To da gaya ne ko? To ghaliya, a duba da kyau. To a saurara, wannan ya kamata ya zama ghaliya din ne, ma'anar ta fi fitowa saboda yanayin ana iya samun kuskuren ɗiba'a. To wato tarbiyya ta koli-koli ga wannan al'umma Wadda take ainihin mai tsada. An samu daga Abi Waqidin Laifi, Allah ya kara masa yadda, ya ce kharajna ma Rasulillahi sallallahu alaihi wasallama ila Hunainin. Mun fita tare da manzan Allah zuwa Hunain. Hunain, mun san gazwatu Hunain, mun je yaƙi. Wa nahnu hudatha ahadin bi kufrin, wato ba mu daɗe da rabuwa da kafirci ba. An gane ai, ba mu daɗe da rabuwa da kafirci ba. Kaji gaskiya ko? Ba mu daɗe da musulunta ba. Walil mushrikina sidratun ya'kufuna indaha. Mushrikai suna da wata magariya da suke ainihin wato hutawa a wurinta, suke zama a ƙarƙashin wannan. Waya nutuna biha asliyatahum, suke rataye ainihin takubbansu. Yuqalu laha zatu anwat, ana ce mata ma'abuciyar rataya. Famaranna bi sidratin, sai muka wuce wata magariya, tunda su ma suna da tasu. Fa qulna, sai muka ce ya Rasulullah, ya ma'aikin Allah, ga fa wata magariya, kada a wuce arha, ga magariya ya Rasulullah, ija Allah na zata anwatin kama lahum zatu anwat. Ya Rasulullah, mu ma ka sanya mana ma'abuciyar rataya kamar yadda su ma suke da shi. Bi ma'ana yadda suke rataya, in sun rataye ta kubba sai mutum ya kaddara wanda ya rataye takobin shi yana samun nasara a yaƙi. Kaga wannan shirka ne da Allah ko? Sai mutum ya rataye da zuciyar shi da wannan. Sai suka ce ya Rasulullahi, mu ma a yi mana irin haka. Wallahi abu kaɗan za a gane mutanen ba su yi nisa da shirka ba, abu kaɗan zai taso. Ya Rasulullahi, mu ma a yi mana haka. Faƙala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, annabi ya ce Allahu akbar, Allah yana da girma, Allah mai girma ne. Inna hasunan halin ne dai. Qultum wallazi nafsi biyadihi, kun faɗi, wallahi ina muku rantsuwa da Allah wanda rena ke hannunsa. Qultum kama qalat banu Isra'il, kun faɗi irin abin da banu Isra'ila suka faɗi liman li Musa, ga Annabi Musa, inda suka ce mushi ija Allah na ilahan kama lahum aliha. Subhanallahi, kaga wannan su ne masu ɓaro ɓaro. Yadda suka ce ija Allah na ilahan, ya kai Musa dan yi mana wani Allah na wucin gadi, Allah temporary, ko ba haka ba, wanda za mu dan fara bi kafin mu gano wancan. Dan faɗi kawai kake ba mu gan shi ba, dan ba mu wani Allah nan wanda za mu fara da shi. Ana ganewa ko? Kuma da gaske fa suke. Kuma in kaga mutum yana shirka sai ka ɗauka yaro ne, wallahi suna da hankalinsu, bata ce kawai, dalal ne kawai. Eh, wa man yudlilillahu fama lahu min had. Bata ce. Ij'al lana ko ilahan kama lahum aliha. Kala sai ce innakum qaumun tajhalu. Haƙi ko sai Allah, yanzu ku da aka raba ku da bautar gumaka da bautar Fir'auna, aka maida ku bautar Allah, ana ƙoƙarin an so dokokin Allah da za ku bi Allah bayan ƙasa, kuna cewa a manta da wancan Allah, a zo a kafa muku wani ɗan Allah nan ɗan ƙarami wanda za ku riƙa gani. Subhanallahi. Amma ku ɗin nan jahilai ne. Ana ganewa? Da yawa za ga mutum ya ɗauki Allahnsa ya sa aljihu, kuma jin kunya. Ya yi Allahn dabino sai ya ɗau Allah ya sa aljihu. Can idan yunwa ta buga shi, ya ɗauko Allah dabino, i ba Allah haƙuri, ɓalle mai hannu, i cinye, nemi ruwa ya kora. Allah da za ka kama ka karya, wannan wani irin Allah ne? Eh, haka wannan bai san Allah ba. Ƙarshe in yunwa za ta kashe shi sai ya cinye Allah, ce Allah ya haƙuri, na je gida na yi wani. Yanzu abin da zai same ka kafin ka je gidan fa, ko ba haka ba? Abin da zai faru da kai kafin ka je gidan, wannan zai gwada wallahi mu gode wa Allah. In ka taso cikin musulunci akan sunna, Allah ya ba mu iko mu gyara. So don haka Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa la tarkabunna sunana man kana qablakum, da sannu za ku bi halin waɗanda suka zo kafin ku, sune Yahudu da Nasara. Hadisin Zaid ibn Khalid radiyallahu anhu qala salla lana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama salata subuhi bil Hudaybiyya. Wata rana Annabi ya mana sallah asuba a nan ina, a nan Hudaybiyya ko? Eh, sai yake cewa me? Ala ithri sama'in kanat min al-laili, wato bayan ruwan sama da aka yi cikin dare. Falan man sarafa, bayan Annabi ya gama sallah ya sallame, aqbala ala nasi, sai Annabi ya juyo ya kalli mutane. Faqala, ya ce hal tadaruna ma za qala rabbukum, shin kun san abin da ubangijinku ya faɗi? Qalu, suka ce Allahu wa rasuluhu a'lam, Allah da manzo su suka sani. Eh, qala, sai ya ce asbaha min ibadi, qala ko ya ce asbaha min ibadi mu'minun bi wa kafirun.
An samu cikin bayina waɗanda suka yi imani da ni, akwai waɗanda suka kafirce mani. Fa amma man ƙala, wanda ya faɗi cewa mutirna bi fadlillahi wa rahmatihi, wanda ya buɗe baki ya ce an mana ruwan sama da falalar Allah da tausayinsa. Ruwan saman da muka samu jiya falala ce ta Allah da tausayin wa? Tausayin Allah. Ba wani tauraro ba ne, ba zafin rana ba ne, ba hadarin gabas ba ne, ba na yamma ba ne. Mutirna bi fadlillahi wa rahmatihi. Ana ganewa? Ruwan sama da aka yi mana da menene? Falala Allah da rahamarsa. Eh, ka san yanzu da an fara ruwa sai mu ce maka dama 'yan weather focus sun ce, wai 'yan weather wani abu ne, wai shi weather, wai dama sun faɗa za a yi ruwa yau. Eh, bayan mutu ne Allah ya gaya mana cewa yana saukar da ruwa daga sama, kuma bai gaya mana lokaci ba. Da mun gan shi mun san to dama shi ke saukarwa lokacin da ya so, a rad da ya so, a inda ya so, kuma ya ɗauke lokacin da yake so. Kuma sai ka bar wannan ka je kana cewa wani dan weather focus. Mu ba ma rigima da ilimi, amma dai da zai shiru da bakinsa da yafi. Ana ganewa ai. In Allah ya so ya kawo ruwa, an fahimci wannan ai. In kana maganar zafi yanzu, irin zafin da ake arewa bai fi na nan ba. To me yasa zafin bai kawo musu ruwa ba? An yi ruwan ne da yawa, ba a yi ruwan ba, kuma ga zafin ana yi. To yanzu ya zaka ce ai zafin yau dole a yi ruwa? A eh, zafin yau ba dole a yi ruwa. Haka zaka ji mutum yana faɗi, ai yanayin zafin yau dole ma a yi ruwa. Eh, bare ko a'a, to ai shi yake ruwan. Eh, ko ba haka ba? Da haka yana gaya maka yadda za a yi anjima. Idan mutum bai san Allah ba sai ya ta kwaba. Annabi sallallahu alaihi ya ce Allah ya faɗi cewa cikin bayina akwai wanda yake mai imani ya yarda da ni, akwai wanda ya manta waye. Fa amma man qala, wanda ya buɗe baki ya ce mutirna bi fadlillahi wa rahmatihi, an yi mana ruwa da tausayin Allah da falalarsa, fa zalika mu'minun bi, wannan shi ya imani da ni. Wa kafirun bil kawakib, ya kafircewa duka shaci faɗin da ake mai na ainihin alkawakib, taurari. Ko ba dama taurari ake karantawa ba, illa kawai da ana karantawa da Hausa, yanzu ana karantawa da Turanci. Na da ƙauyanci ne, yanzu kuma zamani. Shirka da Turanci da shirka da Hausa duk ɗaya ne. Ai an gane magana. Yawwa, da wasu ne za su yi magana da Hausa, to su an rera su tunda da Hausa suka yi shirka tasu, da Hausa suka yi. Amma da shirka ce da aka yi da Turanci, sai a ce kai ilimin zamani ne ba. To kaji, Allah gyara zukatanmu. Wa amma man kala, wanda ya ce mutirna bi nau'i kaza wa kaza, an mana ruwan sama saboda tauraro kaza ya bullo jiya, ko saboda an yi zafi, saboda kaza da kaza aka yi mana ruwa, fa zalika kafirun bi, wannan shine ya kafirce mani. Mu'minun bil kawakibi, wanda ya ba da gaskiya ga taurari. Wa min zalika, yana daga ciki, ma rawahu fi sahihaini an Abi Bishrin al-Ansari, abin da aka ruwaito cikin Bukhari daga Bishir ko al-Ansari, annahu kana ma'a Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama fi ba'di asfarihi, ya kasance tare da manzan Allah a cikin ɗaya daga cikin tafiye-tafiyen da annabi yake yi. Fa arsala rasulan, haka ne, annabi ya aika ɗan saƙo. Idan ka bi hadisin da sauran ruwayu, daidai lokacin da aka yi bacci, lokacin da aka yi bacci, kowa yadda ka san kowa ya fakin mota yau, haka suka yi fakin raƙuma. Kowa ya aje raƙumi, mai doki ya aje doki, kowa ya je ya kwanta. Sai annabi ya ce to akwai aiki, ina son a samo min mutum kaza da wane da wane, ku je ku zagaya duk raƙumin da kuka gani da alamun shirka a jikin shi ku cire. Kun tuna hadisin da ai suka ce wa nahanu hudatha ahadin bi kufur, ba mu daɗe da rabuwa da kafirci ba, har yanzu ga shirkan nan ana yi. Wannan zai gwada maka ƙarfin gwamnati, ƙarfin me? Gwamnatin musulunci, ƙarfin gwamnatin musulunci. Wato idan akwai gwamnatin musulunci za ta yi amfani da ƙarfinta ta hana bida'a. Gwamnatin musulunci za ta yi amfani da ƙarfinta ta hana shirka. Amma idan ba gwamnatin musulunci, kowa yana da 'yancin ya lalace. A ƙasan nan an sha samu a ce wai ga wani mutum ya je ya zauna a wajen wani shuri ko Wai yana ba da magani. Kowane irin ciwo ya dame ka, ka zo zai baka magani, amma za ka bashi ₦10 kaɗai. Ba a ba da fiye da 10, ba a ba da ƙasa da 10. Da ka je gurin shirka ake yi. Ban san ko kun taɓa jin wannan a ƙasar nan ba. Ana yin wannan a ƙasar nan saboda ba gwamnatin musulunci, kuma ba mai iya tsawatawa. Bari in ba ku ɗan ƙaramin takadirin misali. Shehu Usmanu ibn Fodiyo ahalin sunna ne ko ba ahalin sunna ba? Ahalin sunna ne. Tauhidi ya karantar ko ba tauhidi ba? Tauhidi ya karantar. Yau an koma bautar kabarinsa. Ka je hubbare, hubbaren Shehu Dan Fodiyo. Wallahi wannan ke bani mamaki da ainihin masarautar musulunci ta Sokoto. A ce abin da ake a hubbare, kuna gani ana shirka da Allah. Kabarin an mai da shi wajen ibada. Da mutum ya zo ga 'yan kanzagi nan, ce me ya kawo ka? Ce aini matsala ta haihuwa. Sai a ce to ka ba da sadaka ta inda shehu yana baka. Duk abin da za a yi sai an je hubbaran shehu. Shirka ake yi a wannan hubbare, da fatan fadar mai martaba sarkin musulmi za ta hana wannan abin da ake yi. Shi yasa demokaradiyya bala'i ne. Yanzu 'yan demokaradiyya ba ruwansu da wannan. Ƙarshe wannan abin da ake yana daga cikin dalilin da ya janyo Allah ya jarabce mu da bala'i. Ana ganewa ai? Yana daga cikin dalilin da yasa Allah ke jarabta mu da bala'i. Shi yasa Allah ta'ala ya magana shugabannin ƙwarai, shugabannin kirki. Ya ce allazina in makkannahum fil ardi, waɗanda in mun ba su mulki a bayan ƙasa, aqamu salata, sai su tsaye da sallah, wa atawu zakata, su ba da zakka, wa amaru bil ma'rufi, su umarni da kyakkyawan aiki, wa nahau anil munkari, su hana mummuna, walillahi aqibatul umuri. Ku samu shugaba na kirki wanda ya san addini, ku gode wa Allah. Muna fatan wannan kira zai kai zuwa ga gwamna, zai kai zuwa ga sarkin musulmi. Ana tsokanan Allah a hubbaran Shehu Dan Fodiyo, ana shirka, ana ba da haihuwa, ana ba da asiri iri-iri. Wannan kabari na Dan Fodiyo bai fi kowane kabari ba, ɗaya yake da kowane kabari, ba bambanci. Kabari kabari ne. Kuma a yanzu ba mai iya baka garantin Dan Fodiyo na aljanna, wallahi bai isa ba, babu shi. Allah kada ya san zuciyan bawansa, sai dai muna kyautata mishi zato. To wannan bai nuna kabarin Dan Fodiyo zai zama wajen bauta ba. Da fatar za a ɗau mataki a hana. Bai yiwuwa a riƙa shirka a wannan abin nan, a ce gari irin Sokoto, daulatul khilafa, inda nan ne asalin headquarter ta masarautar musulunci ta Shehu Dan Fodiyo, a ce ya koma wajen shirka. Da fatan malaman da suke jihar Sokoto, mun san kuna ƙoƙari, Allah ya saka muku da alkhairi, Allah ya karfafe ku. Da fatan za ku faɗakar akan abin da ake yi a hubbare wanda bai dace ba. Tsokanar Allah ne, shiga hurumin Ubangiji ne. Shehu Dan Fodiyo mutum ne kamar kowa. Ko ba ku gane ba? Mutum ne kamar kowa. To kaji, ba wanda ya san sarirata sai Allah. A daina wannan shirka, Allah ya gyara zukatanmu. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ga ɗan aike na turo, Allah yubqiyanna fi raqabati ba'irin qilada, ko wato qiladatun min watarin, kar a bari a wuyan wani raƙumi wato wata sarƙa min watarin na wanda ake da kibiya. Za ka ga ɗan gajeren kibiya kamar dai da ka san kibiya, sai a yi ɗan gajeren kibiya a sa igiya a rataya a wuyan yaro, wai yana kare shi daga kambun baka. Wani lokaci a rataya a wuyan raƙumi, wani ya rataya a wuyan saniya. To annabi ya ce duk wani raƙumi da aka gan shi da wannan ɗan mashin a wuya a cire shi. Idan ba gwamnati ba, ba a isa ba. Shi yasa da annabi ya kafa gwamnati, fara kau da shirka ya a garin Makka. Ba sallah aka fara yi ba, me aka fara yi? Kau da gumaka. Matukar akwai alamu alamun gunki, mutane ba za su daina shirka ba. Don haka da annabi ya ƙwace garin Makka, yana zuwa abin da ya fara cewa a je a nemo masa makullin ɗakin Ka'aba. Akwai gunki sama da 300 a ciki. Mun dai ji yadda karɓar makullin ya kasance, Aliyu dan Abi Talib tsakaninsa da masu ajiyar makulli ko. Daga ƙarshe dai an zo an buɗe. Annabi sallallahu alaihi wasallama yana rusa gumaka, Yana cewa wa qul jaa al haqu wa zahaqa al batil innal batila kana zahuqa. Annabi yana barar da gumaka, yana kibar da gumaka, saboda kauda barna shi ake gabatarwa akan kawo gyara. Sai an kauda barna kafin a kawo gyara. Ana ganewa ai? Eh, dar'ul mafasidi muqaddamun ala jalbil manafi. Haka shine izalatul biɗa wa Iqamatis Sunna. A fara kauda biɗa kafin me? Ko ka kawo sunna ba inda za ta zauna, sai an samu me? An kauda biɗa. Jama'a muna gane wannan, dole sai an yi haka. Ya jama'a, har yanzu akwai wuraren da ake shirka irin yadda baka tsammani. An gane ai? Idan banda Allah ya sa kabarin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama yana hannun shugabannin Saudiya kuma su ahlus sunna ne, da yanzu wurin ya zama wajen ibada. Kai da ma an cinye ƙasar kabarin tun ba mu girma ba. Ko ba haka ba? Ƙasar kabarin. Shi yasa manyan malamai ba a sanin kabarinsu. Irin ƙasashen Saudiya, irin su Uthaymin, irin su Bin Baz, ba mai sanin kabarinsu. Wani na iya zuwa ɗebo ƙasar kabarin ya je a mai tsafi, dan shi ya taso ya zama irin Uthaymin. Maimakon ya kai shi Islamiyya sai ya je ɗebo ƙasar kabari. Ana ganewa ai? Don haka wannan malaman za a tara jama'a a yi musu sallah, amma wajen sa su a rami sai a bari sai cikin dare kowa bai sani ba, sai a je a musu kabari. Dan dama ana samun multiple aka kabari da yawa, sai a yi musu kabari ba mai iya gane nan malam ne. Shikenan. Ana ganewa jama'a? Haka ake yi, ba mai iya gane kabarin ma na waye. A waccan ziyara da muka kai, duk da dole wasu sun san kabarin nasu, akwai wanda ya ce ba a nunawa saboda yanayi, amma tun da a imma ne duka mu limamai ne, sai ce kun ga kabari kaza, in ka ƙirga daga kaza na kaza shine kabarin wani, kabari kaza daga kaza, da yake shi a wurin yake, duk abin da ake ya sani. Sai ce ko da za ku so ku yi mashi addu'a. Ya gwada mana manyan malamai irin su Uthaymin, irin su Bin Baz, irin waɗannan ga kabarinsu. Abin da zai baka mamaki, cikin sauran kabarin jama'a ne. Shi yasa ka ga mu ahlus sunna ba mu da rigima. Sheikh Jafar an binne shi cikin jama'a, Sheikh Albani an binne shi cikin jama'a, amma da wani gingime mai dan biɗa ya mutu sai a ce a binne shi a gida, a yi tayes, a yi ta yan goge-gogen banza. Haka ake yi. Na je nan garin Lakwaja, Lakwaja a nan jihar Kogi. To sai na ga mutane duk wanda zai wuce sai ya durƙusa har ƙasa, gwiwoyi a ƙasa. Sai na rasa wa ake gaidawa. Dan na ga ana ƙasa a ta gaisuwa, a ta yi, a ta yi, gwiwa a ƙasa. Ni na rasa wa ake gaidawa. Ashe wani yaro ake gaidawa, wani ɗan duniya. Ko ba ku gane ba? Wani yaro ne da askin 'yan zamani, ba komi a jikinsa sai farar singileti, wando ɗan gajere, gwiwa waje. Yana zaune a kujera, duk wanda zai wuce sai ya durƙusa ya gaida shi. Jama'a kun san waye wannan yaron? Wannan matashi shine ɗan malam da malam ya rasu. Wannan ɗan malam ne, albarkacin malam yake ci, ake faɗuwa ana gaida shi. Ɗan malam, ba fa malam ɗin ba, a'a, shi malam ga yana a kabarin, ga kabarin malam ɗin nan. An yi gidan sama, kabarin malam a ƙasa, sama kuma gida ne. Kuma kaga ana sallah, ko ba haka ba? Kaga wannan gingime mai shirka ce. To duk wanda ya zo wajen kabarin nan sai ya, shi yasa ba su son ganin ɗan izala. Subhanallahi. Fakin kawai muka yi da mota, wani ya fara dura mana zagi. Fakin kawai muka yi, tun ma ba mu fara izala ba tukun. Fakin kawai muka yi, ganin yanayin mu, to ya ga mata sun sako a mota da niƙabai. Yaya? Dole ya ruɗe. To yanzu wannan da ya zauna, wanda ya saba wa annabi, cikin matan mutane cikin gari, ka zauna daga kai sai singileti, mata na wucewa, ka zauna da guntun wando, aski na 'yan iska, wai kai ake durƙusawa ana gaidawa. Kai malam, biɗa ana cin banza. Biɗa ba 'yan biɗa, malam, 'yan biɗa suna cin banza. Ai taiwa mutum bauta, shi ba kowa ba. Ƙarshe wannan yaron bai san komi na addini ba, kawai ɗan malam ne. Eh, baban shi malam ne wai. A ƙwarai ko ina batun halin malam a nan? Shi ɗin malam ɗin inda na gaske ne, malam ɗin ai da ya koya mai addini. To wa'annan manyan malamai namu duka ana binne su ne cikin jama'a. Ana ganewa ai, domin ɗaya suke da kowa. Inna akramakum indallahi atqakum. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce a je a samu duk wanda aka samu wani raƙumi da wannan Abin nan a wuya, wannan kibiya a cire. Au qiladatun, ko ma wace irin ma sarƙa ce a cire, illa quti'at, face sai an yanke. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ba da umarnin cewa a je a yanke. Wato ya ku jama'a, mu sani duk abin da zai kai mutum zuwa ga shirka matsala ne, duk abin da zai kai ka zuwa ga bid'a matsala ne. Don haka mu ne ya kamata mu yi wa kanmu faɗa. Duk abin da ka gani a gidanka ba daidai ba, ka hana. Hatta irin wannan robalin da yara ke sawa, ka sa a cire. Sarƙa da yara ke sawa a hannu maza, za ga yanzu an fito da wata sarƙa ko za ga yara da shi, yaranmu eh to a sa a cire. Mata ba laifi, ka san su 'yan kwalliya ne, in ba da ɗige-ɗige ba ba su kai labari, amma su ma kada ya zama da nufin shirka ne. Ana ganewa ai. Yawa za ta sa a hannu, ta ɗiga abinta a kafa, ta sa a goshi, a samu wanda zai taya, wannan ba matsala, saboda su dama 'yan kwalliya ne. Amma namiji isa sarƙa hannu, isa sarƙa wuya, to malam ba zai yiwu ba. An fahimci wannan ai. Yawwa, na ga wani yaron mu wanda ya shiga soja ne, sai na gan shi da wannan sarƙa a wuya. Na ce maza maza ka cire wannan sarƙa, wai ana so kullum a gansu da wannan sarƙa. Na ce ka sa aljihu, in ka je daidai gurin ka sa, in ma dole ne in ka je daidai gurin ka sa. Amma a nan gurin kana yawo cikin mu da sarƙa a wuya dan ka shiga soja, ba zai yiwu ba. Eh, dole ne sai muna tsawatawa. Abinda ba ka tsammani da haka sai ya koma camfi, daga nan sai ya koma wani abu. Allah ya gyara zukatanmu. An samu daga Uqbatu ibn Amir marfu'an, yake Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce man ta'allaka tamimatan, wanda ya rataye laya, fala atamma Allahu lahu, kada Allah ya cika mashi abin da yake nema. Wa man ta'allaka wada'atan, wato duk wanda ya rataye wada'a, me kuke ce mai ne da Hausa wannan abin da ake samu cikin teku ko cikin kogi, wani haka za a gan shi. Eh, ni dai naka Hausa ina kuke kawowa? Eh, to an dai gane abin. Abu ne wanda mutane suna sa shi cewa yana maganin farfadiya, yana maganin kaza, wannan duka ba daidai ne ba. To duk wanda ya rataye wannan abu, fala wada Allahu lahu, kada Allah ya biya masa buƙata. Annabi ya yi addu'a kada Allah ya biya masa buƙata, bi ma'ana abin da yake nema kada Allah ya bashi. Duk wanda ya rataya wai ana samun natsuwa, dan ya samu natsuwa, annabi ya ce Allah ya sa kada ya samu natsuwa. Wa min zalika ma rawahu Muslim an Ali radiyallahu anhu qal haddathani Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama bi arba'i kalimatin. Ko ya ce annabi ya mun magana da kalmomi guda huɗu. Na ɗaya, la'ana Allahu man zabaha li ghairillah. Allah ya tsine ma wanda ya yanka don wani Allah. Yanka don me? Don wani Allah. Shirka kenan ko? Yankan da ba don Allah ba. La'ana Allahu man la'ana walidaihi. Allah ya la'anci wanda ya zagi iyayensa. Wanda ya zagi iyayensa Allah ya la'ance shi. La'ana Allahu man awa muhdithan. Allah ya la'anci wanda ya ba dan bid'a mafaka. Ko gida kar ka bashi ya zauna in dai dan bid'a ne. Ana gane, musamman babbar bid'a. Akwai 'yan ƙananan bid'o'i na jahilci, wannan ba a itibarin su. An gane ai. Yawwa, wasu 'yan bid'o'i ne amma galiban jahilci ya kawo, wannan ba su ake kula ba. Amma mutumin da yake bid'a, lalle garantin bid'a, to wannan baka bashi mafaka. La'ana Allahu man ghayyara manar al-ard. Allah ya la'anci wanda ya canja abin nan, wato alamar ƙasa. Bikom kenan ko a yanzu inda iyaka, jazakallahu khairan, alama inda aka sa iyaka, ga filin wannan, ga filin wannan. Wani zai ce to ai na ci na gwamnati ne wannan ba, a'a, ko na gwamnatin ne an sa kowa ya tsaya haka, kai sai ka ɗan lobo gaba, to nan mutum ya shiga cikin tsinuwa Allah. Kuma ranar tashi alƙiyama za a ciro mutum daga ƙasa ta bakwai a ɗora mashi a kai. Yaya a yau da ya cin iyaka ya yi mana yawa. Kuma ko da masallaci ya ci iyaka haramun ne. Idan za ku tara kuɗi ku sai gida ku rushe ku yi masallaci ku yi. Ina ga sama da shekara 10 akwai gidan da na san an siya can, gida ya fi miliyan 30 kuɗin gidan. Wannan sama da shekara 10 fa da masallaci ya ce yana so aka saye shi sama da miliyan 30, kuma aka rushe, yanzu ya koma fili idi yake. Filayen gurin aka saye su da tsada. In za ku cire kuɗi ku sai fili ku yi addini, ku cire ku saya. Babu yadda za a yi wannan filin na gaban masallaci ga gare mu, sai dai in ba addini muke ba. Inda yadda muke zuwa juma'a nan wurin, lallai da gaske musulunci muke, wannan wurin ba zai gagare mu ba.
In dai kana iya biyan sadakin 100,000, malam, kana iya kawo 100,000. In dai kana iya biyan sadakin 200,000, malam, za ka bayani cewa za a yi wani aure, an kawo kayan aure atamfofi guda 40 aka zuba cikin akwati, atamfofi guda 40, mai musu kuɗin goro 3,000 3,000. Eh? Nawa kenan? A'a, ai kuɗin goro muka ce mu ɗauki kaɗan, naira 3,000 3,000, 120,000. Idan matan mai addini ce, mijin mai addini ne, suna iya shawara kuɗin atamfofin nan a kawo su masallaci, ko ba haka ba? Amma fa kar ka gwada wanda ba ta da addini, dan akwai wanda shi addinin shi atamfan, zalika mablughuhu min al-ilmi. Jama'a, kuna fahimta abun? Ni abin da nake faɗi shine, in dai muna so mu yi addini, ba buƙatar sai mun zo dan masallaci ne mu cinye unguwa. Hatta abin da muke yi, mu tara hanya mu hana a wuce, wannan haramun ne. Wani zai ce ai Kirista suna yi. Gaskiya ne, ai mu ba Kirista ba ne. Mu wane ne mu? Ba mu da ikon mu zo mu tara hanya. Har gobe ina maimaita wannan, ba mu da ikon mu tara hanya mu ce kada a wuce. Wani ya ɗauko mara lafiya, wani ya ɗauko ruwa zai siyar, kuma shi ne abin da ke cin abinci, ka tare mai hanya. Wani ya ɗauko buredi zai siyar, wani ya ɗauko talla, ka tare mai hanya. Wannan zalunci ne. To kaji, ni dai zan gaya maka wannan, in dai ba idi ba, kai na ga ban taɓa ganin rada masallacin mu ya cika ba. Saboda ma wadatar masallacin, can sama ma shanyan masara ake, shanyan masara. Saboda kafin ƙasa ya cika ba ƙaramin magana ba ce, bare tsakiya ya cika, bare can ƙoli ya cika, bare haraba ta cika, bare filin idi ya cika, ka aiko za a ga mutanen. Jama'a, muna fahimta? Aƙalla a rana sai a samu sama da mutum 2,000, 2,500 sun yi karatu na islamiyya, na ɓangaren nizamiya. Ka ko ga in ba a tanadi azuzuwan da za su yi karatu ba, za a yi karatu. Ni abin da nake faɗi shine, yawan kabbara ba inda zai kai mu. Ka bar kabbara, ka kawo mana kuɗi. An gane ai? Ba inda kabbara za ta kai mu. Magana ce ta aiki, ba ta kabbara ba. Yanzu ba ni tsammanin asusun nan namu ya tara miliyan 1. Yanzu ma na tuno shi, da wuya an kai miliyan. Duk wannan kwakwazon da muke, da wuya mun kai miliyan 1. Eh, ban ji ba, ba kai rabin miliyan ba. Malam, dube mu waje ma ga wasu can ina hange. Jama'a, ba magana wasa ba ce. Eh, kana siyan kati 500, 1,000, 2,000, haka ne? Kana siyan data, kana siyan wasu abubuwan da ko ba su zaka ci gaba da rayuwa. Wallahi muna iya yin wannan aikin in muna so mu yi, amma ba mu da dalilin dan muna da masallaci mu zo bayan mun cinye iya filin masallaci mu ƙara yin rumfa. Wannan haramun ne. Wanda ya kawo wannan shawara ba zai samu lada ba, sai zunubi. A ai masallaci ne, wa zai hana a zo a yi wajen alwala akan hanya? Ta je kai wajen alwala akan hanya. Wa ya sa ka? A wani addinin? Annabi sallallahu alaihi wasallam da ya zo Madina, inda zai yi masallaci ba kyauta aka bashi ba? Ya ce a'a, bi saman, a gaya min kuɗi in biya. Saboda annabi ya tarbiyantar da mu cewa da kuɗi ake addini, ba da cin iyaka ba, ba da neman sadaka kaɗai ba, a'a, da kuɗi ake addini. Mu za mu yi. Annabi ya ba da kuɗi aka sai filin, kuma ya yi musharaka aka yi ginin tare da shi. Duk wanda zai sallah masallacin Annabi, sai annabi ya samu ladashi, saboda da shi aka gina. Har yanzu ba mu gane wannan karatun ba, ko a yi baro-baro? To kaji, to Allah ya gyara zukatanmu. Waɗannan hadisai suna da mahimmanci, insha Allah za mu ainihin tashi a kansu. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.